بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. Allah ke gaya wa manzon Allah irin ni'imar da ya yi mashi. Allah ya ce, ya Rasulullahi, wazkur, ka tuna, iz yamkuru bika allazina kafaru, lokacin da kahurai suke kulla maka makirci. Wannan kahurai wanda ke kulla wa manzon Allah makirci, wa qad ijtama'u lil mushawarati fi sha'anika bidarin nadwa. Ya Rasulullahi, sun haɗu don su tattauna a cikin sha'aninka a nan darin nadwa. Da ainihin sun ƙulla makirci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fuska uku, kuma fuskokin nan guda uku babu wanda Allah bai gaya ma manzon Allah ba. Na farko, Allah sai ce liyuthbituka. Wasu sun ce, ya Rasulullahi, a ɗaure ka, yuthiquka wa yahbisuka, a ɗaure ka, a jiha ka cikin ɗaki a kulle kawai. Shikenan manzon Allah kira da amincin Allah in yana cikin ɗaki kwance bai zamne ɗaure, to ai ba maganar da'awa. To kuma bayan ma ɗaurin da aka yi mai, a za a riƙa bashi abinci kaɗan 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 har yunwa ta ci ƙarfin shi har ya mutu, kowa ya huta. Aw yaqtuluka, wasu ka ce a kashe ka ya Rasulullahi. Kulluhum, dukkan su su haɗu su kashe manzo Allah, qatalata rajulin wahid, kisa na mutum ɗaya. Su haɗu gaba ɗaya, ko ya haɗa ya ɗaga makami ya buga jikin sai na Rasulullahi. Aw yukhrijuka, suka ce a'a, kawai korar ka za a daga garin Makka ya Rasulullah. Duk wannan shirye-shirye da suke yi shine Allah ce wa yamkuruna, suna taimaka makirci, suna ta ƙulla maka makirci, amma wa yamkurullahu. To ka ce Allah na ƙulla makirci? Allah ta'ala shi kuma ne masa shiri. Suna ma makirci, amma Allah ne masa shiri. Ai bisa da bira Amurka, Allah da shirin da yake yi yana ta saita al'amarinka ya Rasulullahi. Bi an auha ilayka ma dabbaruhu, ya gaya maka duk abin da suka shirya. To mutum ne zaka cutar da shi, sai aka zo aka gaya mai labarin duk abin da kai. Sai na halin cuta babu. In ma gaita shi kake je wani wuri dan kai mai makirci, an gaya mai in ya je ga abin da za ka yi mai. In ma wani abu za ka kawo mai ya ci dan ka halakar da shi ko kai ko ya sha, an gaya mai kai maƙiyin shi ne, ka sa mai guba, to ya sha. Wa amarka bil khuruj, to wannan daren ne Allah ta'ala ya manzon Allah uzini da hita. Sai Allah shi to wallahu, Allah shine khairu, mai alherin almakirin, mai tanadi, shine mai alherin mai tanaji, alamuhum bihi, Allah shi san yadda zai musu tanaji ya kama su. Wannan aya dama satin da ya gabata mun karanta ta, mun ce za mu koma a cikin sawi din mu ji abin da Shehu Ahmad Sawi ya faɗa. Qaulu da Allah yake cewa iz yamkuru bika, iz zarfun ne ma'amulin wanda yake abun aiwatarwa, lima hazufin, ga abin shahiwa, qaddarahu al mufassir bi qawlihi, malam mufassir ya kaddara shi ce uzkur ya rasulullahi iz yamkuru bika alladhina kafaru. Kaga ma'amuli ne na uzkur, maf'ulun bihi ne fi mahalli nasbin yake. Aiwa hada wannan tazkirin a tunatarwa ce Allah ke manzo Allah li ni'matillahi ala nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, akan ni'imar da Allah ta'ala ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, isra tazkiri ni'matillahi alal mu'minin, bayan Allah ta'ala ya yi ma mu'minai tazkiri akan ni'imar da ya masu. Wa id wadhkuru id antum qalilun mustad'afun. Kaga Allah ta'ala ya ce wadhkuru, ku tuna, id antum qalilun mustad'afuna fil ardi, kuna ƴan kaɗan, kuna masu rauni bisa doron ƙasa. Haka ba ni'imomi ba ne Allah ya gaya ma mu'minai? To shi ma sai na Rasulullah sai Allah ya gaya mai irin ni'imar da ya mashi. To shine ma ya ce wal makru, abin da ke makru, al ihtiyalu ala isal darar lil ghair, dabarar da zaka yi da hikimomin da zaka yi ka cutar da waninka, shine makirci. Ce akai wani ai ya iya kulla makirci. To a lokacin da ake kulla shi ba a san abin cuta bace ba, saboda kana kulla shi ne ana ganin kamar ba cuta bace ba, kuma sai mutum ya afka a cikin cuta dalilin kulle kullen da kake mashi. Wa hasilu zalika, matabbacin wannan kisa cewa anna quraishan, quraishawa, arafu, sun riga sun yi sani, lamma aslama al-ansaru, lokacin da mutanen Madina suka musulunta, domin an san da cewa mutanen Madina sun zo a qabatul ula da aqabatul saniya. Aqabatul ula mutum 12, aqabatul saniya wurin mutum kusan 70 suka zo suka yi tattauna da manzon Allah, suka yi shawara da shi, yayi shawara da su, amma nan manzon Allah ya ɗauki alƙawari tsakanin shi da su, to sahabbai za su riƙa zuwa, za a kiyaye mutuncin su, suka ce sun yarda. Da suka tabbatar cewa to duk da manzon Allah ya balle ya koma Madina, anna amr rasul sallam ya tafaqam, al'amarin manzon Allah zai girmama, wa yadhhar, kuma zai dai bayyana, kowa duniya ya san shi. Ka san in rana ta hito, tahin hannu baya kare ta. In kana ta kuminiya wai kada Allah ya daga darajar mutum ungoku, kana ta tattake shi, kana ta kakkange shi, to shikenan sai rigar ta yage, wanda kai ko hannun ya kare, sai garin a gan shi, sai garin duka kowa ya gan shi. To shine wannan wasu yana ta kakkangewa kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'amarin shi ma ya je Madina. To al'amarin manzon Allah na Madina ne? Na duk duniya ne. Ma arsalnaka illa kafatan linnas. Dole ne duniya ta san manzon Allah. Fa ta ma nafarun min kibar Quraish fi Darin Nadwa, sai wasu manya manya daga cikin manyan Quraisha suka haɗu a Darin Nadwa ne ta shawaru fi amri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dan su shawara game da sha'anin manzon Allah. Wa kana ru'asa'uhum, shugabannin wannan zaman, Utbatu wa Shaybatu ibna Rabi'a. Waɗannan 'yan gida ɗaya ne, amma sun haɗa kai wurin cutar manzon Allah. Utbatu da Shayba wa da ƙane ne. Sannan wa Rabi'atu, sannan da Abu Jahal, sannan da Abu Sufyana sarkin Makka baban Muawiya, sannan da Du'ma ibn Adi, da Nadr ibn al-Harithi, da Abu al-Bukhtari ibn Hisham, wa Zam'at ibn al-Aswad. Waɗannan dukansu babu wanda ya musulunta cikin sai Abu Sufyana. To su ne waɗannan shugabannin mitin ɗin. To da suka haɗu za su yi mitin, fajahum iblisu, sai babban shaidani kuma sai zo Iblisu. Amma da ya zo, da yake yana Iblisu na iya siffofi daban-daban, siffofi daban-daban bai yana ya zo maka matsayin yaro, ya zo maka matsayin tsoho, ya zo maka matsayin babanka, ya zo matsayin shehinka, ya zo matsayin, yana ma ya zo maka matsayin Allahnka, amma bai zuwa matsayin manzon Allah. Amma yana zuwa ce ma shi Allah ne, yana zuwa ce ma shi babanka ne, kuma surar babanka zaka gani komai. To sai Iblis ya zo musu, domin idan dai matashi ne ya zo wanda ba san shi ba, za su kila ɗan leƙen asiri ne. Amma idan tsoho ya zo, to shi tsoho ana rage mai wuri, ko saboda hurhurar shi. Abu na biyu kuma, an tabbatar da tsoho bai bin addinin manzo Allah. To shine kuma an tabbatar da tsoho yana da tajariba akan al'amura. Ka san Hausa na cewa yaro ko ya hauri mi Abinda tsoho ya gani babba ya hango, yaro bai hango shi. To tsoho na da tajriba akan rayuwa. Fi surta shehin najadim, a cikin wani sura wani tsoho, kuma tsohon ma ba Makka yake ba, ba Da'ifa yake ba, daga Najadu. Tsohon Najadu kenan. Falamma ra'auhu, lokacin suka gan shi, domin sun tinkari gidan za su shiga, sai suka ga wani tsoho zaune bakin ƙofar gidan har ya riga su. Sai suka ce, qalu man ant, wane ne kai? Qala ce ana shehun min najdin, ni tsoho ne daga ƙasar Najadu. Samitu bijtima'ikum, na ji labarin za ku tattaru, fa aratu an akhbarakum, nike son in zo in halarto wurinku. Walan ta'dimu minni ra'aya wa nusha, ba ku rasa ra'ayi da nasiha a wurina. A qalu lahu, suka ce udkhul, to shigo. Bada kala sai ya shiga. Fa qala Abul Butari, Abul Butari sai ce amma ana, amma ni fa'ara an ta'khuzu Muhammadan, ina ganin ku kama Muhammadu, wa tahbisuhu fi baitin, daure cikin wani daki muqayyadan, ku sa mai da mari, kuma wata sudul baba, ku toshe kowar shiga ɗakin, gairar kuwa, in ba ƴar taga ƙarama ba, tulquna min ha ta'amahu wa sharabahu, ku riƙa jiwa mai abin da zai ci da abin da zai sha, hatta ya halaka, har ya halaka. To shikenan sai Allah ta'ala ce wa iz yamkuru bika alladhina kafaru liyusbituka. To kaji Abul Buhtari shike da wannan shawara. Fasara zalika shaykh annajadiyu, wannan tsoho ba najadi sai kururuwa ya ce kai ba ta yiwa, kururuwa yayi. Wa kala ce bi isar ra'ayi, Allah azran wannan ra'ayin naka, za kai abin zaka ma hidi kenan, amma daure shi cikin daki, wannan ra'ayin naka bai yi ba. Inna ashabahu, ya ce to ai yana da mabiya, yuqatulunakum, za su zo su yaƙe ku. Dan saboda Iblis ya san sahabbai sun yi kawure ƙarfin zuciya wurin yaƙi, su dan Allah suke, su ko dan nan dan ra'ayinsu suke yi. Wa yakhrujunahu qaran, za su hiddo shi dole alaikum akan ku. Faqalu, suka ce sadaka shehun najadi, kai wannan tsohon ha yayi gaskiya. Faqala Hishamu ibn Amr, Hishamu dan Amr sai ya ce shi ke da shawara ta biyu, amma shi Qur'ani sai ya hide shi ta uku, shi Hishamu dan Amr. Faqala sai ce ara, abu nake gani, an tahmiluhu, ku ɗauke shi ala ba'iri, a ɗora shi kan raƙumi, wa tukrijuhu, ku fidda shi min bayna azhurikum, daga cikin ku, wala yadurukum ma sana'a, duk abin da yake canye wajen gari ko wani gari ba ruwan mu da shi, tunda mu mun kurai. Faqala zalika shaykhu annajadi, wannan tsohon ba najadi sai ce ma haza bi ra'ayi, wannan ba ra'ayi ba ne ba. Ata'amiduna ila rajulin qad taba'ahu sufaha'ukum, yanzu kun yi ganganci ga mutumin da wawayen ku suka bi, wa tukhrijunahu ila gairikum, ku hidda shi ga wasu mutanen wanda ba ku ba, kuma masu hankali ya kwashe muku wawaye, to ina ga in ya je wani gari. Fa yufsidukum, zai bata su. Alam tarau ila halawati mandiqihi, ba ku ganin zaki da daɗin magana shi, wa talaqati lisanihi, halin shi sakakke ne, duk abin da yake son ya hidi cikin sauƙi yake hidin shi. La in fa'altum zalik, wallahi in kuka yi wannan, yadhhabu, zai tahi, wa yastamilu quluba qaumin akharin, ya je jawo zukatan wasu mutane, fa yasira bihim ilaikum, ya zo ya taho da su wurinku, li yakhrujakum min biladikum, yadda ku daga wannan garin naku, sai ya hidda ku daga Makka. Faqala Abu Jahl, Abu Jahl sai ce to inni ara, ni abu nake gani, an taku zo min kulli badanin min Quraishin shaban nasiba, kowane badan, kowane badanu, an ce badanu family, ƙaramin family haka, ba mai girma ba, shi family mai babba ai shi ya dan rarrabu, ya rarrabu, ya rarrabu. To kowane daga cikin badanu daga cikin family, amma wanda shi ba babban family ba kuma ba shi dan ƙarami ba, a ɗauko shaban yaro matashi, nasiban dan dangi. Wa yuda kullu shabin sayfan sarima, kowane matashi a bashi takobi mai dace, wanda ake cewa gaya majini na wuce. Summa yadribunahu darbatan wahidatan, sannan sun mai sala sala ɗaya, Iza qutila, idan an kashe shi, to tafarraqa damuhu fil qaba'il, jinin shi zai yadu a cikin kabiloli. Wala azunnu anna hadha al-hayy min Bani Hashim, ban tsammanin wannan jama'a ta Bani Hashim yuqatiluna yaqumuna ala harbi Quraish kullaha, za su tsaya su ce su yaki Quraisha duka. Gayatu ha ya dalibuna diyatahu, gaya kawai za su ce to a biya mu diyar dan uwanmu. Wa huwa amrun sahlun, ce an yi wannan abu ne mai sauƙi, ko ni sai in biya diya, in ji Abu Jahl. Amrun sahlun, abu ne mai sauƙi, yace ko shi sai biya diya. Faqala Iblisu, sai Iblis ya ce to innahu ajwadukum ra'aya, wannan dai haka kyan ra'ayi. To fata faraqu ala zalika, akan wannan aka rabu za a je aka kashe manzon Allah. Fata Jibrilu, Jibrilu zo wurin manzon Allah, wa akhbara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bizalik, ya ga manzon Allah duk irin kulle-kullen da aka yi, wa bi anna Allah azina lahu fil khuruj ila al Madina, kuma ce Allah kuma ya ce ka fita wannan daren ka tai Madina. Falamma kana al-lailu, lokacin da dare, ijtama'u ala babihi, suka tattaru ƙofar gidan manzon Allah, yarsudunahu, suna dakon manzon Allah hatta ya namu sai ya bacci. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Aliyan an yubita bi mabji'i, sai manzon Allah ya umarci Ali ya ce to Ali ya zo ya kwanta makwantar shi. Fa qala lahu, ya ce masa yana Ali, tasajja bi burdati, ka lulluɓe da wannan mayahin nawu, fa innahu lan yakhlusa ilayka minhum amrun takrahu, ba wani al'amarin da za ka kake ki wanda zai zo maka da wurin su, ma'ana duk abin da za su yi maka ba su yi maka abin za su cutar da kai, ka zo ka lulluɓe. Summa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alaihim, manzo Allah gidan can Allah ya ta ga wannan kafir suna zazzaune, amma duk Allah ya jiwa masu bacci. Wa kad akadha Allahu absarahum, Allah ya kame ganin su, ba mai ganin manzon Allah. Falam yarahu minhum ahadun, babu ɗaya mutum ɗaya daga manzo Allah cikin su. Wa nasara ala ru'usihim turaba, manzo Allah ma dukan su sai da ya barbada masu turbuwa ga kai, ya barbada masu turbuwa ga kai. To kuma duk wannan wanda manzo Allah ya barbada masa turbuwan nan ga kai, babu wanda ba a kashe ba wurin yaƙin Badar. Kamar goron gayya ne manzo Allah ya ba su na za a haɗu Badar da su. Wa yatalu qawluhu ta'ala, manzo Allah karanta wannan zancen Yasinul Qur'an al-Hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilu azizur rahim, har zuwa inda Allah ke cewa fa agashaynahum fahum la yubsirun. Wannan ayoyin kusan guda 10 haka. Summa atahum atin, suna nan zazzabne, wata ruwaya ma sai daga nan Allah ya waye, sai wani ya zo ya ce masa baka lahum inna Muhammadan kharaja alaikum, ai Muhammad ya hita ya ƙyale ku, wa za turaba ala ru'usikum, ya sanya turbuwa ga kanunku, wa ma min rajulin minhum asabahu zalika turabu illa qutila yawma Badrin kafira. Babu wani mutum wanda wannan turbuwar ta sama face an kashe shi ranar yaƙin Badar yana matsayin kafiri. Kaga kaman tambarin kafirci ne na har abada, wanda aka zaba wanda duk ya gayya zuwa aka kashe manzon Allah da shi, to wannan kafiri ne har abada, ba wanda ya musanna cikin su. Kuma da aka je yaƙin Badar ba wanda ya dawo gida. Qaulu da ya ce bidari nadwa, ai bidarin lati yaqa'u fiha alhadithu wal ijtima', wannan gidan ne wani lokaci suke haɗuwa su ta hira, wani lokaci ake haɗuwa. Wa hiya awwalu darin buniyat bi Makkata, wannan darin dawa shine gidan farko da aka gina Makka. Falamma hajja Mu'awiyatu, lokacin zamanin Mu'awiyatu ibn Abi Sufyan ya aikin haji, ishtaraha min Zubair al-Abdi, ya sai wannan gidan daga Zubair al-Abdari bi mi'ata alf dirhami, dirhami 100,000 ya sayi shi. Sun masarar kullaha bil Masjid al-Haram, aka bankaɗa cikin masallacin Makka gaba ɗaya. Wahiya ila janibihi ash-shimali, in ka je wurin ɓangaren ɗakin ainihin Allah daga ɓangaren hagu, to nan daren na dawa yake na asali, amma yanzu ya shige cikin masallaci. Qaulu da Allah ya ce li yuthbituka, hadha isharatun ila li ra'yi Abil Bukhtari, wannan ishara ce ga ra'ayin Abul Bukhtari ta yi shi a kama manzon Allah a daure. Aw yaqtuluka shubbanul qaba'il, matasan kabilolin Laraba su kashe ka na Quraysha kulluhum, qatalata rajulin wahid, ainihin kisan mutum ɗaya. Wa huwa isharatu li ra'ayi Abi Jahl, wannan ishara ce ga ra'ayin da Abu Jahl ya bayar. Aw yakhrujuka, ko su kore ka su hidda ka, huwa isharatu li ra'ayi Hisham ibn Amr, Shine ishara ce ga ra'ayin Hisham dan Am kaule ce wa yamkuruna bika ay yahtaluna, suna ta dabara, wa yatadabbaruna, suna ta kulle kulle fi amurka game da al'amarinka. A sannan kaulu ne ce bita da bir Amurka, shi kuma wa yamkurullahu, Allah na ta shirya al'amuranka. Jawabin amma yuqalu inna haqiqatal makri, haqiqan makirci to mahalatun ala Allah subhanahu wata'ala, mahali abun korewa ne ga Allah. Allah ya za a sifanta Allah da makirci? La'annahu al-ihtiyalu ala shay'i min ajali husul al-ajzi anhu, shine dubara akan abu saboda baka da iko akan abun, gajiyayye ne kai, sai ka yan dubarun da zaka kama abun. Ujiba ailan bi anna al-murada bi makrillahi, abinda ke muradi nan da ake ni da makirci aka ce makarullahi, mu'amalatahu lahum mu'amalatal makir, Allah ya musu mu'amala irin mu'amalan makircin su, haisu khayyaba sa'ayahum, Allah ya tabar da aikin su, sun ci sa'a, sun samu nasara, wa dayya'a amalahum, ya tozartar da gurin su. Au almuradu, ko abin da ke muradi nan, jazahum ala makarihim, yayi musu sakayya akan makircin su. Fasummiya jaza'u makran, sai aka ce ma jaza'i shi ma makaru, li'annahu fi muqabalatihi, domin ya dauranci wannan, shi ake ce ma muqabala. Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Ka gani ko? To wannan shi ake ce ma muqabala wurin malaman balaga. To ala ayata halin dai ba su fanta Allah da makirci, ta'ala Allahu an zalika. A qaulu da ya ce a'lamahum bihi, Allah shine mai sani gare su akan haka. Dufi abi zalika ma yuqalu innal makara, to ai shi makirci la khaira fihi, babu alheri, balle a ce huwa khairul makirin. Da kai alheri cikin makirci, amma kuma a ce mahi alheri, ai inda makircin ne na ainihi sai a ce mahi sharrin makirci. Ka taba jin alheri makirci mahi alheri? Da kwai ɗaya. To amma da yake abun Allah aka raba ma aka ce huwa khairul makirina, ba a ce huwa sharrul makirina. An gane wannan ko? To shine Allah shi ba a ce mai an sifanta shi da wannan. To shine malam ya ce li anna al makra la khaira fihi, wa ujiba aidan bi anna ismu at-tabdil laysa ala babihi. Nan to ba ismu tafdil ba ne ba wanda ya zo ne akan ba babin da yake ba, kawai an zo shi Allah shine mai tanaji ga mai makirci kawai. Eh, na'am.
وإذا تتلي عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Wa idza tutli alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Allah ta'ala ke cewa ya Rasulullahi, wa idza tutli alaihim ayatuna, idan an karanta maka horon Makka a wannan lokacin ayoyinmu, qalu sai suka ce qad sami'na, to mun ji sai mi kuma mun ji ban wannan kuma sai mi? Ai ba wani abu ne mai wahala in ka ji mutum ya ce to na gani, to yana iya wannan abu. To sai mi? Sai ka ce to qad sami'na, mu ma launa sha'u, da mun so, la qulna misla haza, mu ma muna iya yin irin wannan maganganun naka. Qala hu Nadru ibn al-Harith, Nadru ibn al-Harith ce wannan magana, la'annahu kana yati al-hirata, yana zuwa garin Hira, yattajiru, ya je yi kasuwanci, fa yashtari kutuba ahbari al-a'ajim, sai so da tattafai na labari na mutane wanda suke bobayi, irin tarihin rayuwarsu, sai su yana wayo haddasu biha ahla Makka, sai zo riƙa tara mutanen Makka, sai yana karanta musu wannan bayanan nakan, amma yana ce musu kai ku zo ku ji wannan abu nake ga muku, ya abin da Muhammad ke ga muku. Sai Allah ya ce to in haza, sai su riƙa cewa ai wannan ba wani abu ba ne ba illa asatirul awwalin, kawai ƙarshe ƙarshen mutanen harko ne abin suke ce ma alqur'ani. Qaulu da Allah ya ce wa iza tutli alaihim, hadha min jumlati qaba'ihi ahli makkata, wani daga cikin jumlan miyagun ayyukan mutanen Makka. Qaulu yake ce misla hadha tanaza'ahu kullum min sami'ina wa qulna. Eh, da kai abin da malaman na ke ce tanazu'i. Tanazu'i za a samu mafa'uli biyu, fa'ili biyu, Suna buƙatar mafa'uli ɗaya. An gane ko? Atuni ufrig alaihi qitra, atuni qitran ufrig qitran. Shi ma nan kamar yadda malam ya tafsirin wannan yayi irabin shi, sai suka ce qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha. To ai ana nihin qalu qad sami'na misla hadha, law nasha'u laqulna misla hadha. Ka gane? To kaga shine tanazu'in wannan da ainihin a sami'ina da qulna duk sun yi tanazu'i ga misla hadha. Qaula ce Hira baldatun bi qurbi Kufa, wani gari ne gab da Kufa. Qaulu ya ce akhbarul a'ajim, labarin mutanen da ba Laraba ba, kal Furs wa Rum, kan mutanen Faris da mutanen Rum. Qaulu ka ce asadirul awwalin, al asadir jam'u ustura, ka akazib jam'u ukzuba, da ukzuba da ustura ma'aunin su ɗaya. Ukzuba, ustura, asadir, akazib. Shi yasa malai ya ce maka ainihin jami'in su da wazanin su da abu ɗaya ne, kuma da ma'anar su ma ɗaya. Wa laqad radallahu alaihim tilkal maqala bi qawlihi, Allah ya masu raddin wannan zancen da zancen shi da Allah ke cewa qul fatu bi ashri suwarin mislihi, ku zo da sura 10 irin Qur'ani, ba a zo ba. Wa qala aidan qul fatu bi suratin mithlihi, ku zo da sura ɗaya kamar Qur'ani, ba a zo ba. Fa ajazu an zalika, suka kasa game da wannan. Qala al-Busiri, Imam al-Busiri yana cewa surun minhu ashbaha suwaran minna wa mislun nazair an-nuzra'u. Surorin Alqur'ani sun yi kama da surorin mu. Surun minhu ashbaha suwaran minna. Nan inda mushabaha take, ka san ni na san ka. Inda za a ce da Allah ina Alhaji Malam Abu Sufyan, sai in ce ga yana. To wanda ya san Qur'ani da ake ina suratul Yusuf take, ya kai ka Ali Imran, ya kai ka Hudu, ya kai ka Nisa'i ko Bakara ko Fatiha ko wani abu, ina zai nuna? Kamar yadda nan nuna sanka su yadda surar ka take kai wane ne, to haka Alqur'ani su ma surori suke ga ainihin al'umman manzon Allah. Yasa ce to mislun nazairun nuzara'u, abukan tamka ai sai dai da abukan tamka su. Dama Qur'anin nan namu ne, mu ma na Qur'ani. Wanda Qur'ani yake da surori wance wance wance, to ma haka surar mu namu suke gaba ɗaya. Na'am, lokaci yayi,